Naira miliyan 10, naira miliyan 10 ko saifa na miliyan 10. Eh, duk wanda kake so, ko dala miliyan 10. Eh, amma dai wannan da muka yi saifa na miliyan 10, aiki na mutum uku. Eh, kaga saifa na miliyan 30 kenan. Da kuma naira na miliyan 10 na wani mutum a nan jihar Kano a Najeriya. To kai ma za ka iya aikata wannan sirrin domin ka mallaki naka. Eh, wannan kuɗin da kake gani cikin akwatin naira miliyan 10 ne na wani mutum a Najeriya a jihar Kano. Eh, duk ɗan Najeriya ko bai taɓa zuwa Kano ba yana jin labarinta. Sai saifa na miliyan 10 wani mutum a Nijar, yankin Agadas. Haka duk ɗan Nijar ko bai taɓa zuwa Agadas ba ya taɓa jin labarinta. Sai kuma miliyan 10 na wani mutum da yake Tilaberi. Tilaberi ne, ban iya faɗin sunan ba dai. Tilaberi shi ma a Nijar ne. Bodar Libya ne ina ga, ko ina ne, ko Mali ne. To ga dai nan. To kai ma za ka iya aikata wannan sirrin in kana buƙatar shi da kanka, a ɗakinka, a gidanka, a shagonka, a kangonka, a ɗakin mijinki inda kike. In dai mijinki baya gari, ki aikata wannan sirrin. Sirri ne wanda cikin awa 2 kacal za ka kammala shi. Awa 2 ya isa ka canja rayuwarka daga wannan yanayi da kake ciki na rashin kuɗi. Kuma yanzu yanayi ne wanda in ba ka da kuɗi ba wanda zai yi shawara da kai. In ba ka da kuɗi komi aka yi ma ba a komi. In ba ka da kuɗi kana ji kana gani wanda ka girma ka fi shi sanin kan rayuwa sai ya zo ya yi abin da ka kasa yi. Ga gida, ga iyalai, maybe gidan haya kake ko ba ka da mota ko mashin ko basussuka sun ma yawa ko kana da hidindimu da ɗawainiya, kana so ka ci ka sha ka yi abubuwa daban daban. Ga azumi yana ta kawo kai, to ka daure ka aikata wannan sirrin. Eh, sai an gwada akan san na ƙwarai ai. Ka gwada wannan sirrin ka aikata shi, mujarrabi ne, za ka mallaki miliyan 10. Wannan sirrin fa na yi bayani a kan shi ya kai sau biyar ina tunanin a wannan satin. Saboda mahimmancin wannan sirrin da ƙarfinsa, ka daure ka aikata. Yadda za ka yi shi ne ka je ka siyo, amma izinin sirrin ka yi mana fa subscribing, ka yi subscribing sannan ka wuce. Ka samu akwati irin wannan, sai ka samo kaucin gora, kaucin mangwaro da kaucin tsamiya ka haɗe ka dake su. Sai ka zo da turarenka na kiko mai kai 12 da kuma kanzillahi, duka modern ɗin Saudiyya, sai ka juye cikin wannan akwatu. Wannan kaucin zai shanye ruwan turaren, ba zai zuba ƙasa ba. Sai ka rufe, sai ka yi lazuminka na Bismillah, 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 bismillah. Ismul azami, duk sunayen Allah ba mai ƙarfin bismillahi. Babu wani mutum ko wata halitta mai wannan sunan in ba Allahu ba. Eh, bismillah, bismillah, bismillah za ka yi 100,000 cif cif, da ka kammala ka buɗe akwatin za ka samu miliyan 10 a naira, saifa ko dala duk wanda.